17 ga watan Fabrairun kowace shekara tana da muhimmanci a duniya saboda wasu ranaku ne na musamman da ake tunawa da su. A cikin ranaku na musamman sun haɗa da kamar a ƙasar Amurka ana yin ranar shugabanni a Amurka, wato President Day. Wannan rana tana girmama shugabannin Amurka, musamman a ƙasar George da Washington da Abraham Lincoln. Gwamnatin Amurka ta fara gudanar da taron ne a shekarar 1879, sannan ta ƙaddamar da shi a shekarar 1971. Haka zalika, a dai 17 ga watan Fabrairu ana gudanar da ranar iyali a Canada, wato Family Day in Canada, a wasu yankunan ƙasar Canada. Wannan rana tana da alaƙa da iyali. A wasu jihohi ana kiranta da Islander Day a Prince Edward Island, sai kuma Laurel Day a Manitoba, sai Nova Scotia Heritage Day a Nova Scotia. Har wa yau a irin wannan rana ta 17 ga watan Fabrairu ake gudanar da bikin Independence Day in Kosovo. Ƙasar Kosovo ta sami 'yancin ta daga ƙasar Serbia a shekarar 2008. Haka kuma a yau 17 ga watan Fabrairu ake gabatar da bikin World Human Spirit Day. An fara gudanar da taron ranar ruhi ta duniya a shekarar 2003, wanda Michael Levy ya ƙirƙira domin mutane su yi rayuwa cikin aminci da walwala. Ana amfani da wannan rana don wayar da kan al'umma, mutunta juna da fahimtar juna a tsakankanin al'umma. A kowace shekara 17 ga watan Fabrairu ana gudanar da bikin National Random Acts Kindness Day, wato ranar yaɗa ayyukan alkhairi ta duniya. A wannan rana ana gudanar da ayyuka kamar haka: bayar da sadaka ga mabukata, taimako juna da dai sauransu. Waɗannan ranaku suna da daraja a ƙasashe daban-daban, kuma ana tunawa da su ta hanyoyi daban-daban. Khadija ya Musa.